Ku shiga ciki kawai. Ku shiga mu tafi.
Usman, ya ake yin alwala?
Daga hannu ake farawa.
Wani hannu?
Wani.
Hannun dama? Mhm. So nawa?
So uku. Shi wannan ma so uku. Sai baki.
Ina jin ka.
So uku shi ma, sai hanci so uku. Sai fuska ma so uku. Sai wannan hannu so uku. Wannan ma so uku. Sai kai so ɗaya.
Yawwa, ke?
Kunne ma so ɗaya.
A gode. Sai me?
Kafan dama a wanke shi ya fita sosai, sai na hagu ma a wanke shi ya fita sosai. Why, Dr. Bello?
Dr. Bello. Wannan yarinya Aziza ta gaya min cewa wai ka kore ta. Da gaske?
Haka ne, cewa na yi ba na buƙatar sakatariya kawai shi ne.
To me dalili?
Kawai gani na yi ya sakatariya ko sakatare sai kana buƙata, ni kuma ba na buƙatar sakatariya, zan iya handling ayyuka na ni kaɗai kawai shi ne.
Wannan ba dalili ba ne. Ni na san dalilin da na kawo ta na ce ta yi aiki a ƙarƙashin ofis ɗinka. Kuma wannan magana da nake gaya maka ba wai ina neman shawaranka ba ne ko ina lallamanka, umarni ne nake baka.
Shikenan, ba komai. Ranka daɗe, ina so da mu ɗan wata magana da kai, amma ina so ta ba mu waje.
Ki Aziza, je ki waje ki jira ni. Ya aka yi, dakta?
Wato ranka daɗe, cece kuce ya yawa a cikin gari, saboda ina da abokanai da jama'a da yawa a cikin gari. Abin da yake faruwa shine Duk inda ka je ka zauna za ka ji ana maganar asibitin nan. Ana maganar cewa ko ciwon kai mutum ya zo da shi nan sai a ce operation. Ko menene a ce operation. Yanzu ma haka asibitin operation ake kiran asibitin na a cikin gari. So shi ne nake ganin kamar cewa ni dai kaga ban san komai ba, aiki na nake, ina son wa'annan likitocin mu yawanci ya zama na ranka ya daɗe an duba takardunsu sosai, an tabbatar da ƙwarewansu akan aiki, domin in ba haka ba kaga akwai matsala.
Wato Dr. Bello, abin da nake so ka gane, kar ka dinga sa irin wannan maganganun a ranka, kar ya dame ka, domin irin wayannan maganganu al'ada ne irin na mutane. Da zaran suka ga Allah yana ɗaukaka ka, ci gaba ya samu, sai su fara irin wayannan abubuwa. Kai dai da zaran ka san kai setting naka target ɗin, to kawai ka fuskanci abin da yake gabanka, kar ka damu da su, alama ne na ci gaba.
Shikin ranka dai daman a tun da ka riga ka tabbatar da cewa su da professionals, fine. Daman ka san akwai ungulu da kan zabo yayi yawa, impersonation is everywhere, so daman muna tsoron impostors ne. Tun da ka ce haka, shikenan. Mun daga farko ne ba ni tatsuniya nake so a mun ani yau. Za a yi mun ko ba za mun ba? Eh?
Umma.
To a mun tatsuniya, ina jin ka.
Gatunan, gatunan.
Ta zo mu ji ta.
Gizo ya zo barka. Ga saniya.
To.
Aka yanka ta.
Ita saniyar?
Eh.
To.
Aka ba mu tsohuwa hanci.
Aminu alaikum salam.
Ai tun da ban ga Usman a ɗaki na ba, na san yana nan ɗakin.
A to, a zo wajen daɗin shi ai.
Ka san abin da na zo nema? Akwati. Na gama shirya kayana ne, na ce bari in zo ka bani aron akwatin kan nan mai kyau.
Zai. Ke fa na ga gaba ɗaya rashin mutuncin naki karuwa yake. To shikenan, kin sa cewa za ki tafiya, ke ce zumuɗi, ke ce wani azarbaɓi da na ga kina yi da wani abin nan, you're very eager ma wato ki tafi ki bar mu ko?
To ai tafiya ba mutuwa ba ce. Kwana nawa ma zan je in dawo gare ka. Ni dai kawai fatan da nake so kamun da addu'ar da nake son kamun, in je lafiya na dawo lafiya. Kuma na dawo gidanka da sakamako mai kyau.
Eh, ni ba na doubting yanki maganar sakamako, na san za ki zo da sakamako mai kyau mana, na sani. Wadda amma gaskiya ni tafiyar ne kawai ba na so. Kai, wannan seminar, wannan seminar, wannan seminar. Ba dan dai abu ne mai muhimmanci ba, wallahi da na la'anci seminar nan.
A'a, kai haƙuri dan Allah. Allah to za ka ban.
Shikenan. Zan baki jaka, ba damuwa. Za ki ɗauki Usman, ki kai shi ɗakin shi, ki kunna mishi cartoon ya kalla.
Ka san nauyin Usman yanzu fa ya fara fin ƙarfi na.
Hata ba zai taka da kafan shi ba, ya fara jin bacci, ko ba haka ba ne? A ɗauke ka ko? Za ka kalli cartoon ba? Ki je ki samu shi. And don't forget, kina jina? Idan kin kai shi ki dawo. A gaskiya ne ai. In kika ji za ki ɗauki lokaci ki za, to ni kuma zama ki gane ai, ki je ki ga. Yawa, ɗauki shi ku je. Eh.
Maza maza sai a hankali.
To Usman. Ba good night.
To Allah sai da safuwa.
All right, good night. Take care.
Idan ba haka ba zan yanka kaina. Ba za ka amsa ba? Zan yanka.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duniya da babu masoya? Da ka bani na mutu a ɗakinka. Ka san cewa na mutu a ɗakin wanda nake so. Ba na jin daɗi da wannan sabuwar rayuwa.
Aziza, ina so ki sani cewa haramun ne a addinin Musulunci bawa ya cutar da kansa. Kuma ina so ki sani duk mahalukin da ya kashe kansa tamkar ya mutu kafiri. Aziza.
Na?
Zan so ki dawo kan kujera ki zauna, nan ofis ne.
Contact ɗin wani ɗan uwansu ko mamanta, wani Alhaji Masarari mai arziki ne, mai kuɗi ne, yana da dukiya sosai. To amma me isa bai taimaka mata batun tana yarinya? Eh.
Alhaji Masarari ba mahaifinta ba.
Kina nufin duk abin da yake gudana tsakanina da Aziza kin sani, kuma shine kika ƙi sanar da ni hakan? Amma ko dai kina bibiya ta ne, kina bincike a kaina?
Ko ɗaya. Duk abin da kuke yi ina sani. Ban yi bacci ba. Na gode maka da tsare min mutunci na da kai a idan 'yan matan gari. Kuma na gode da alƙawarin da ka ɗauka na cewa ni kaɗai ce a cikin zuciyarka, daga ni ba wata. Babu abin da za ka mun da ya fi wannan. Saboda haka na gode.
Sai baby, Allah ya miki albarka. Na gode miki. Allah ya bar mu tare, kuma Allah ya sa ki kasance iyalina a cikin gidan aljanna. See baby, I love you.
Dr. Bello. Ka yi haƙuri, Dr. Bello. Dukkan abin da aka gaya maka gaskiya ne, haka ne. Abin da ya sa ban gaya maka dangantakar da take tsakanina da Aziza ba, domin kar ka yi tunanin ko zan fifita ta a kanka. Wannan dalili ya sa na ƙi kai ta gidana wajen iyalaina, domin ina da manyan samari, gudun kar wani abu ya ce su. Sai na gwammace in kama mata ɗaki a waje, in keɓe ta daban.
Well, CMD, kamar yadda ka faɗa haka abin yake, kuma dole ne na yi haƙuri, domin in ban yi haƙuri ba babu yadda na iya, domin haƙuri hali ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan yarinyar, kamar yadda na samu labari, mace ce wacce ba ta da yafiya, sannan ba ta da mantuwa, sannan mace ce da take iya yin komai a lokacin da ta ga dama, domin ita kanta ba ta iya controlling kanta. To CMD, yanzu idan waɗannan rashin mutunci na ta ya waiwayo kaina, ya kake ganin zan yi? Shin za ka iya min maganinta ko kuma za ka iya taya ni yaƙarta?
Ka ɗauka duk wani abu da ya faru da kai ni na jawo maka, kuma na maka alkawari duk abin da ya je ya zo ina tare da kai 100%, ba gudu ba ja da ba, duk rintsi duk wuya.
Maganar ka haka yake, amma ni ba zan dogara da kai ba, zan yi tawakkali da Allah, in dogara da Allah, domin yau wa mai tawakkalu ala Allah fa huwa hasbu. Allah zai mun. Jummai, na zo. Amma menene ke damun ka haka? Ina so ka san cewa shi rayuwa komai ɗan haƙuri ne. Ka fahimce ni? Menene yake sa jininka yake hawa haka? Ka san cewa jininka ya hau sosai? Kuma gaskiya you're very lucky, because irin yadda jininka ya hau gaskiya is unusual. Ka gane? Saboda haka menene yake ɗaga ma hankali? Tunanin me ka sa a ranka?
Ni dai doctor, sam dai kallon ball nake yawan zuwa, in kuma aka ci mu abin yana dan yawan damuna, yana dan hana ni bacci, wanda shi kawai, wanda wani matsala da nake tunani.
To ina so ka san wani abu guda ɗaya. Ka gani nan? Ni ma ɗin nan ɗan Real Madrid ne cikakke. Ni Madridista ne. A gane? Mai rijista ma fa. Bari abin da nake so ka sa a ranka shine komai da kake ganin sa ƙaddara ne. Kuma yana da kyau mutum ya ɗauki ƙaddara ko da yake. Balle irin wannan abun wanda kai ka sa ranka. Mu muka sa kanmu mu supporting ɗin nan, ba wai addini ba ne, ba wai a'a wani abu ne da ya zama wajibi a kanmu ba.
A gaskiya ne.
Saboda haka ina so ka sani cewa soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine soyayyar da za ka iya san shi babu adadi, limitless, ba wani limit a cikin irin wannan soyayyar. Kuma shine idan ka so din zai amfane ka, ya taimake ka a rayuwa. Amma banda waɗannan abubuwa, duk abin da za ka dasa soyayyar shi a cikin zuciyarka to zai iya cutar da kai.
Zai iya disappointing ɗinka. Kana fahimta na? Kai ko da soyayya ne irin na mahaifi ko mahaifiya ko wani ɗan uwa. Kana fahimta na? Ka so su sosai kamar yadda littafi ya nuna, amma ka sani cewa idan ya kai wani level, to tana iya yiwuwa a'a, wata rana ka wayi gari babu ɗaya daga ciki. Za ka je kashe kanka ne don sun tafi? Tunda Allah ya haramta mutum ya kashe kansa. To wannan shine abin da nake so ka gane. Ka fahimce ni?
Gaskiya ne. Na gode, doctor. Yanzu doctor, akwai dan magani da za mu?
Ah, bari na rubuta maka abin da za yi.
To shikenan.
Ga wannan, in ka je kanta sai ka ba su.
A doctor, tunda kai kana bin Madrid kuma kana son ƙwallon nan, kaman Madrid sun yi magana akan a striker Aguero da David De Gea a golan Manchester. Me gaskiyan al'amarin ne?
Gaskiya yanzu haka dai presently a maganar da ake akan David De Gea, goalkeeper Manchester United, shine maganar da ya fi ƙarfi. Amma Aguero ina ganin we don't need him. Ka fahimce ni? Because aga Benzema yana ƙoƙari sosai, kuma ga Chicharito yana ƙoƙari. So muna tunanin za mu biya kuɗin Chicharito, sannan za mu kawo De Gea, saboda ka san Casillas yana ƙoƙari, he's still the best, duk duniya ba kamar shi, amma girma ya kama shi, so yana buƙatar a kawo wani ciki saboda a samu a gyara al'amura. Allah ne.
Ubangiji Allah ya taimaka.
Aminu AKG ko?
Eh, a AKG.
To shikenan, ba komai.
Katifa nake sayarwa, ko da ina nan shagona yana bakin gada.
Bauchi Road. Ah.
Yawwa.
Ah, ina da wajen tsallake haka akwai wani ana kiran shi Baba.
A ai ƙanina ne yake.
Baba fa?
A ƙanina ne.
Ta na ga shi is dark in complexion haka.
Ne ai ƙari ma da zaka yi ai ya kamata a turo su siya katifa.
Na san Baba, na san sun Nasiru su. Ya aka yi, Jummai? Me labari? So, Jumi, a shigo da ita. Jumi, zo mana. Haba Jumi, Jumi baby, zagayo Jumi, magana za mu yi da ke. Hmm? Jumi, kin san me yasa na kira ki? Ina shi wannan gayan da yake zuwa ɗaukan ki kullum? Jumi, abin da nake so da ke, shi fa wannan gayan idan da gaske yake to ayi abin mana.
Ai ba da gaske yake ba shi yasa.
A'a, a'a, Jumi, a'a, Jumi.
Ki shiga hankalinki da ni, idan ba haka ba wallahi sai na zamo ajalinki. Eh, idan ba abu ya kawo ki ba zan ƙara ganin ki a ofis ɗin nan. Me yake damun ki?
Look. What's wrong with you? Are you mad or something? Are you insane? Kin san me muke tattauna da ita? Look, get out of my office. Wani irin abin nan ne? Eh? Jumi, please ki haƙuri. Kin ji? Abin da nake so ki gane a nan shi ne, ba duk ɗan adam ɗin da zaka gan shi yana tafiya ya sa kaya mai kyau kwakwalwarsa take da kyau ba. Hmm? Kin fahimce ni? Saboda haka don't worry. Kuma shi wannan gayan ki gaya mishi ina son ganin shi, ko kuma ki ban numban shi, ni zan kira shi. In ma an samu matsala ne ai za mu gyara, ko ba haka bane? Yauwa Jumi, ki je ki shigo da patient nan. Look, let me warn you for the last time. In kika sake shiga cikin al'amurana zan ci mutuncinki. Kina jina? Get out of Bismillah. Ya aka yi? Ya jikin naki?
Jikin da sauƙi.
Ki je zan abin nan ko?
Alaikum salam. Ya Hajjaj. Barka da zuwa.
Ya gajiya kasuwa?
Lafiya kalau wallahi.
Ba ni chairman ɗin nan.
Okay. A Hajjaj. Ai. Kwastoma. Wayo Allah. In san kayan sun yi yawa a wajen. Chairman gashi kin yi sa'a babban ne.
Ba ni tishu.
Hello?
Dakata da Allah.
Allah, idan zaka dawo ka biya ta basiri, ka siyo min kaza ko da rabi, zan yi haƙuri da shi. Ni kuma zan maka girki mai daɗi, sannan in gyara maka kayanka, in gyara mana wani kwanciyar da fari. Ka daɗewa kashe min waya ba. Ba ki gane ni ba ne? Ni ce kamar yadda ta dani Aziza.
What? Daman ke ce Aziza? Ke ce kike bibiyan mijina? To bari in gaya miki, ki tattara ina ki ina ki bar gidan nan, ko kuma duk abin da na miki ke kika tarar.
Aji, ni ban ce zan kore ki ba, sai ke zaki ce ki kore.
Dr. Bello, wai me yake faruwa ne? Maganan wannan yarinyar ne Aziza. Ranar nan ka mata aiki a hannu, yanzu kuma ka mata aiki a fuska da wuya. Menene yake faruwa ne?
Ranka ya daɗe, gaskiya ka gani yarinyar nan ban san halayyarta ba, kai ka kawo ta, but ina suspecting din yarinyar nan kamar tana wasu mugayen ɗabi'u haka, ko shaye-shaye ko kuma alaƙa da mutanen banza. Ranar nan kira na aka yi a waya, aka ce min gata nan, wato wai an ga namba na a wayanta in zo. Na zo na samu an yanke ta a hannu. Na tambaye me ya faru, ta ce ok, mutane ne yara haka irin yan daba suke so su fisge mata jaka, sai suka yanka ta a hannu, wanda na zo na treating ɗinta. Yau kuma ina zaune aka kira ni a waya, because number na shine last call ɗinta. Aka gaya mun in zo, gashi wai ta yi accident haka ko ta faɗo akan keke napep ko mashin ne oho, shi ne ta samu wannan yankan. Shi na zo na treating ɗinta. Amma ni ranka ya daɗe, ni a tunanina a binciki yarinyar nan fa ban yadda da ita ba, ban yadda da ita ba.
Ita Aziza?
Ita.
What's your name?
Yusuf.
Address?
Montreal.
Shekarunka?
28.
State of origin?
Plateau.
Ka je wancan office. Okay.
Sannu aiki.
Yawa, sannu.
Ina tambayan Dr. Bello yana office?
Ina tunanin kamar ya fita, amma dai shiga dai office ɗin shi ka duba. Okay.
Nan akaba, wai shin ya ta karke kuma ya aka ƙare? Ku nemi Dr. Bello.